Cika shekara ɗaya da basu kaso 35 cikin 100 na mukamai. Matan da ke Najeriya sun yi amfani da wannan damar sun yi cike giɓin gurbin da basu da kaso 35 cikin 100 ga mata wajen basu mukamai, domin hakan ne kaɗai zai cike giɓin gurbin da basu samu ba a babban zaɓen shekarar 2023. Gwamnatin jihar Kwara ta zama zakaran gwajin dafi ƙarƙashin jagorancin Abdulrazak Abdulrahman, wanda ya tabbatar da kawo canji da janyo nasarar baiwa mata mukamai da tsayuwa irin ta mai daka wajen nasarar mata biyar a majalisar jihar a zaɓen shekarar 2023. Matan da suka yi nasara majalisar sun haɗa da Rukayyat Shitu, Arinola Lawal, Madinat Abdulrahim, Aisha Babatunde Alanama da Maryam Aladi. Wannan babbar nasara ce da ci gaban jihar Kwara da karya lagon wariyar jinsi da tabbatar da daidaito. Mun tambayi wasu daga cikin waɗanda suka yi takara a zaɓen na shekarar 2023 don ƙarin haske.
I'm Honorable Aisha Olatundun Babatunde Alanamo. To God be the glory. I'm a member-elect to represent Ajikobi Alanamo constituency in the 10th Assembly. My father, late Robili Alami, our great party APC made it possible for five women, which I'm one of them, to represent our constituency in the 10th Assembly. Thanks so much.
Hello, Nigerians. My name is Elizabeth Ekanem. I am here to talk about the just concluded 2023 general election. The election has come and gone, and we as women, we had a number of women who came out for this election, contested, and we give glory to God that it has come and we had the opportunity to be part of it. Now, I want to talk a little bit about the experience I had. One of the things I experienced during the election was cooperation, that quite a number of people actually stood with me, the communities around me supported me. I contested under the political party called ADC, African Democratic Congress, and under Eti-Osa Local Government Constituency 1 in Lagos State. I am using this forum, this opportunity to talk to women out there that please do not give up in your ambition to become a politician or to give out your voices in your community, in wherever you live in, wherever you are. I want to invite enough women. I want to make women to see the reasons why politics is important in our lives. Now, as a woman, there are things that we have in us that we are supposed to be giving out, which we do not have the platform to do this. Now, politics is one of those platforms that we can use to express our God-given talents, what we have in us, what we see around us that are not supposed to be, and we want to bring changes about them. Now, I want us as women to come out to be part of politics. Women participation in politics is very key and very important. In the House of Assembly, House of Representatives and Senate, we have very low turnout of women who are representing us out there. If we come out in mass to become representatives in the House of Assembly, Rep or Senate, it will really make more sense. It will give us more level, more ground to fix our country, Nigeria.
I am Mrs. Bina Efidi Jennifer Sefeya. I'm a victim of electoral violence in the last concluded presidential election, which held on February 25th, 2023. Like every well-meaning Nigerian, I was so determined to cast my vote and exercise my franchise on that day and in the election process. And that day I went to my polling unit, which is 065 Dipolubi Street, Surulere, Lagos. Getting to my polling unit, the voting process had already commenced. I did the verification and joined the queue. After about 40 to 45 minutes thereabout, I suddenly noticed a gathering of thugs just opposite the polling unit. They were like in a number of 15, between 15 to 20 persons.
They were chatting amongst themselves and we were just watching. After a while, they started walking down and everybody felt everywhere was safe and there's no issue. We continued in the process. I couldn't stand for a longer period, so I had to get a bench and I sat down with some other women. I was just going through my phone all to myself, not discussing with anybody. After about, say, 30 minutes to 35 minutes, I suddenly noticed a huge impact on my face, which simultaneously I heard a gunshot too. At that point, I put my hand on my face and I noticed blood already dripping down my elbow. Everywhere was in disarray then. Everybody was running helter-skelter. I stood up and had to look for safety too, and I was also pleading for help because I was badly injured. I felt I was even dying, and I didn't know I can, as in my eye, I felt my eye was damaged, and I felt it was a bullet, and it was a bullet injury. So to summarize the whole incident, after I got safety and I was there for a while, it was then noticed that the thugs had left. I was taken to a nurse that stays close by and was given first aid to stop the bleeding. After that, I was taken to the hospital, general hospital, where the multiple cuts were and lacerations were sutured. After that, I was given some medications and told to go home. On my way back home, I noticed that the voting process had continued. At that moment, I was so, so angry and filled with rage, like all this happened because I wanted to vote.
Waɗannan muryoyi ne na wasu da suka yi nasara da wanda suka yi rashin nasarar lashe zaɓe daga cikin mata, kai har waɗanda suka fuskanci tsangwama yayin fafutukarsu ta yin zaɓen. Cin zarafin mata a lokacin zaɓe babbar barazana ce ga nagartar zaɓe da ingantacciyar demokuraɗiyya da kuma yunƙurin tauyewa mata haƙƙinsu da hana su faɗin albarkacin bakinsu a gwamnatance a ƙasarsu. Ga dai wata tambaya. Ya mata suke ji da adadin fitowarsu ranar zaɓe? Shin suna bibiyar yadda zaɓe ke gudana? Me suke fahimta a rumfar zaɓe?
Eh, gaskiya na fita na yi zaɓe a zaɓen da aka yi wanda ya gabata a watan Maris ɗin nan da aka yi. Kuma a gaskiya fi sabilillahi ban fuskanci wani barazana ba, domin kuwa mun bi layi mun yi zaɓe yadda ya kamata. Sai dai a gaskiya fi sabilillahi wato ban gamsu ba da yanda mata suka fito wajen yin zaɓe da kuma waɗanda ma ya kamata a zaɓen. Akwai ƙarancin mata da suka fito wajen yin zaɓe, akwai kuma ƙarancin mata da suka fito wajen su ma a zaɓe su. Yawanci maza suna ganin kamar mata ba za su iya ba, yawanci ana ganin cewa ita mace bata kai ba ko kuma tana da rauni. Mafi yawan lokuta kuma zaka ga ko a shugabanci na gida, idan mace ta tallafa wa mijinta zaka ga abubuwa sun fi tafiya yanda ya kamata. Mafi yawan lokaci kuma zaka ga idan matan ma ko a wurin aiki ne ko a wurare, idan mace ta tallafa, domin ita tana da kaifin tunani, tana da saurin tunani, tana da kuma, in zan iya faɗan wannan turancin, wato mafi yawan lokaci mace a lokaci ƙanƙani takan yi compartmentalizing brain ɗinta wajen ganin ta sarrafa shi da yin abubuwa da dama. To duka ba sa ganin wannan, suna ganin kamar mace mai rauni ce ita. Shi yasa mafi yawan lokaci ba a ba mata dama su fito domin su yi zaɓe. Gaskiya ban gamsu da yadda mata suka fito wajen kaɗa ƙuri'a ba, kuma mafi wasu suna cewa yawanci wannan rashin kuɗi da aka shiga, wato policy ɗin nan da aka kawo na ƙarancin kuɗi a gurin al'umma, a hannun al'umma. Mata suna ganin cewa wai idan ba a ba su magi ba, idan ba a ba su gishiri, idan ba a ba su atamfa ba, ba za su fito su zaɓe ba. Wannan ba haka ba ne, kuma hakan yana ya ƙara taimakawa wajen ganin mun koma baya. Wannan ba abu ba ne da zai sa mata su ci gaba. Ya kamata mace ta aje maganan omo, ta aje maganan magi, ta aje maganan atamfa, ta fito ta zaɓi cancanta. Mata su fito su zaɓi wanda ya Kamata kuma matan ma da suke da ilimi, suke da sanin ya kamata, su fito domin ganin an zaɓe su. Idan mace ta samu mulki, tana iya shugabantar al'umma ita ma daidai da yanda maza, har wani lokaci ma fiye da yanda mazan suke yi. Wannan shine ra'ayina gaskiya.
Mafi yawancin mu wani na da mata ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu.
Na'am.
Idan ina jam'iyya, mata na fa dole su yi min jam'iyyar da muke yi gaskiya.
Yana cikin dalilai.
Eh, yana cikin dalilan da kaga an yi haka. Don kuma kaga mu kuma a arewacin Najeriya da yake mu mafi yawancin mu musulmai ne. Mafi yawanci gaskiya ba mu yadda da mata su
To yanzu misali idan aka ce ka ƙarfafawa mata, wani ƙarfafawa za ka mata kansu da ma al'umma gaba ɗaya na gana ƙarfafa mata a nan gaba a zaɓe kila mai zuwa a gaba?
Eh, hakan tana iya faruwa saboda mu ma mu jaraba su mu gani. Don mu mun yi, mun yi, mun yi, mun gani ke har yanzu ba mu kai inda muke so mu kai ba. Kuma sai mu sake jaraba su mu gani, mu ga yadda abubuwan nasu zai kasance su ma, saboda mata suna da tausayi sosai.
Na'am. To To muna godiya.
Kwarai da gaske. Na gode, ranka yi.
To madalla. To kun dai ji ya ƙarfafawa ce kusan mata suke buƙata, kamar yadda ma ake ta ƙoƙarin ƙarfafa musu. Kar a manta ana tare da wannan shiri na yau da gobe, shiri na musamman a da ƙungiyar ma'aikatan rediyo mata da ke samun tallafi daga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma gwamnatin ƙasar Kanada ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Ibrahim Idris Ƙauran Namoda. A wannan shiri na musamman ko muna tattaunawa ne, muna duba zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023 domin duba ƙalubale da kuma a irin to ga wata ga wani akan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kana tare mu? To, wannan wayan ma ita ma ta shigo ta yanki. To, muna da son mu ji daga gare ku na irin ƙalubale da aka huskanta da kuma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Barka da safiya.
Yawa, barka dai.
Ina fata kun yi sallar lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, fatan kuma kai zaɓe lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla. To madalla. To madalla.
Suna na Jibrin Gwamna.
Na'am.
Daga Danja.
Na'am, madalla, malam Jibrin.
Kuma Danja a jihar Katsina.
Masha Allah. Ka ji maudu'i?
Na ji maudu'i. Kwarai, na ji ƙwarai da gaske.
Na'am.
Gaskiya matsalar da aka riƙa samu ta maganar mata ba su samu wani kuzarin ko takara ko ma zaɓen ba. Gaskiya daga ɓangaren jam'iyyun siyasa su suka ba da wannan abu. Mata suna son takara. Kuma suna da tagomashi ne za su takara. Amma jam'iyyu sun hana, sun takwaikwai, sun hana su. Na biyu, duk siyasar da ake a Najeriya, duk takarar da mace za ta yi, in ba ma mace ba har ma mazan, sai iyayen jam'iyya sun yarda sun tsaye da kai, ba ka da wani abin da wani abin da ma ya rinka faruwa. Za ga mutum yana da farin jini, yana da kima, yana da komai, amma kuma iyayen jam'iyya sun hana shi. Yana ji yana gani, ba wani zai kuma. Tunda jam'iyyar su ce su suka kafa abin su, ba ka da bakin magana. Amma in ana son ka, za a iya kawo kamar a je daga wani gurin a tsallako da kai cikin jam'iyyar a ba ka takarar, ko da an san ba za ka ci ba. An yi wannan abubuwan da yawa a mu nan jihar Katsina. Wallahi tallahi haka aka yi, haka kuma ake. Saboda haka mata ba su da wani hoɓɓasa da za su, saboda iyayen jam'iyya ba za su ba su takara ba sai wanda suke so. Gaskiyar magana kenan. Yawa.
Na'am. To muna godiya.
Yawa.
To madalla.
Ina fata za ku tashi lafiya.
To madalla, to Allah ya haka. To kun dai ji, ina ga koma dai me kenan a za a iya cewa alhakin gwamnati ne akan harkokin zaɓe ma da kaɗa ƙuri'a kanta da ma siyasa gaba ɗaya, kuma zaɓe cikin a lumana da kwanciyar hankali, na ganin cewa ana zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali. Haka ma masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba da ma su kansu a Jami'an tsaro dama suna iya ƙoƙarin su wajen ganin samar da tsaro lokacin zaɓe da ma ilmantarwa domin ganin mata ba a bar su baya ba zuwa zaɓe da ma kaɗa ƙuri'a da ganin cewa an zaɓe su. Kenan za a iya cewa nan da zaɓe mai zuwa, nan da wasu shekaru 4, a shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu, mata za su iya samun wani tagomashi na ganin cewa sun fito sun taka gudunmuwa su sun ba ta su gudunmuwa kuma an zaɓe su a kujeri daban-daban, walƙin tun daga zaɓen shugaban ƙasa, 'yan majalisun dattawa da na wakilai da 'yan majalisun a jihohi da ma tsayawa a gwamnoni da mataimakin gwamnoni, watakil har zuwa kila shugabannin ƙananan hukumomi da ma kansiloli da ma samun wasu manya-manyan kujeri a siyasance a wannan ƙasa. Da haka zai ƙarfafawa mata da ke neman fitowa takara a kujeri daban-daban ba tare da ƙila tsoron wata ko kuma wata fargaba ba da za a iya samun da za ta iya kawo musu cikas ko wata matsala. Saboda ƙarancin lokaci, ina ganin a nan ya kamata mu ja labulin wannan shiri, shirin Yau da Gobe, shiri na musamman da ƙungiyar mata ma'aikatan rediyo da ke samun tallafi daga gwamnatin ƙasar Kanada kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ke ɗaukar nauyin kawa, shiri mai taken Mata a Tafarkin Ci Gaban Ƙasa. Muna godiya da kasancewa da wannan shiri. Kada a manta, mata sai ku fito, kuma al'umma a ci gaba da ƙarfafawa mata akan shiga harkokin siyasa. Godiya ta musamman ga mai shirin wannan shiri, wato Taiwo Adeleye, da ma babban jami'i mai shirya John Okewe, sai kuma a jami'in da ya haɗa mana kutun farko Umar Sagawa, da kuma Rukayya Abdullahi Kamba ta karɓe shi. Duk a madadin su, Ibrahim Idris Ƙauren na Moda ke cewa azama lafiya.